Zuwa gurin yan jagaliya yan uwanka kake cewa wai wani wai ana kawalcinta tana yin zinan ne tana samun kuɗi, kawalcinta yan daudi suke yi ko wani abu. To ai ita ta gode wa Allah idan an yi kawalcinta zina take zuwa ta yi a bata kuɗin ta je ta dawo. Kai kuma da ake zuwa, kai ba ma ka san mutum ba, ake zuwa ake haura maka baya dan sunuka, shine har zaka fito kana yin wannan magana. Tsabar kwakwashewa ka fa, tafiyar ka ma fa ba a daidai kake yi ba. Ai an fara wasan part 1 har 10, wallahi sai dai kowa ya rasu da wannan abun. Bari ka jin gaya ma, tafiyar ka fa ba a daidai take ba. Ka riga ka gama shagidewa. Kowa cikakken namiji, duk wanda aka gan shi an san shagidewa ta larura, an san kuma shagidewa daga min inda lahi, an san kuma shagidewar da kake yin sunuka. Shine har zaka fito kana cewa wai wani wai ana kaza ana yin kaza. To shi wannan dan daudin da kake cewa yayi kaza yayi kaza ya kai ta, ai wallahi wannan dan daudin Allah gatan ka shine gatan ka, saboda kai ma ya hada ma kawaltin, kuma ita ma ya hada mata kawaltin. Idan haka kake nufi, ta kawo kuɗin ta baka, an ciyar da kai. Kowa kallon dan aiken karuwai ne fa kai, aikatau kake wa mata suke baka abincin da zaka ci ka saka a cikin bakinka, aikatau kake musu fa. Amma kai da aka ɗauko ka a wannan wulaƙantar banzaye mahaukata, ku dinga ɗaukan matan mutane kuna zuwa wai malamai kaza kaza za a yi musu aikin kaza kaza ne.